A yau aka kammala babban taron da ake gudanarwa a ƙasar Nijar. Ga dukkan alamu ƙasar Nijar za ta zama ƙasa ta farko a Afirka da za ta fara aiki da dokokin addinin Musulunci. Shugaban ƙasa General Tchiani ya koma daga General de Brigade ya koma General de Armée. An rushe duk wasu parti politique da suke cikin ƙasar Nijar. Ma'ana dai a yanzu haka dai a ƙasar Nijar babu partin siyasa ko guda, duka an tattara su gaba ɗaya an rushe su a wajen wannan taron. Cikin bayani na yau da aka yi na babban taro, an fiddo da bayanai wanda wannan bayanai bayanai ne wanda dukkanin al'ummar da suka gudana wajen wannan taro, mutum 700 da wani abu, sun yarda da wannan jawaban. Su ne aka haɗa wuri guda aka yi bayanai a yau, domin an fito da bayanai da dama. Kawai ku biyo mu a cikin wannan sharhin, za mu faɗa muku duk abubuwan da suka faru wajen wannan taro da aka kammala a yau. Cikin bayani na farko da aka yi, aka ce abu na farko da za a fara yi, wannan riƙon ƙasa sai an fidda shi daga riƙon ƙasa ya koma gyaran ƙasa. Ma'ana dai a yanzu shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ba transition ba ne yake, refondation ne yake yi. Ma'ana ba riƙon ƙasa ba ne yake, gyaran ƙasa ne yake yi. Yanzu duka za a iya cewa shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya fita daga transition, ba riƙon ƙasa ba ne yake, gyaran ƙasa ne yake. Duk da dai ba a dawo zaɓe ba, yanzu ana iya kiran shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani da Président de la République na ƙasar Nijar. General Tchiani kuma daga General de Brigade ya koma General de l'Armée. Banda shi kuma dukkanin jam'iyyun cikin ƙasar Nijar za a rushe su gaba ɗaya. A yanzu haka aka ce an rushe waɗannan jam'iyyu, babu jam'iyya ko guda a ƙasar Nijar. Kuma za a yi sabon tsari na tafiya da harkokin siyasar ƙasar Nijar. A cikin sabon tsarin da za a yi na tafiya da harkokin siyasar ƙasar Nijar, an ce idan lokaci ya yi zai kasance ƙasar Nijar parti biyu ne kawai za su fitowa takara. Au maximum sun yi yawa aka ce za su iya tsayawa parti guda biyar ne kawai za su iya tsayawa a takara, shi ma sai in lokacin ya kai za a diba a gani partin biyun ne ya kamata su tsaya takara ko kuma iya bakin parti biyar ne za su iya tsayawa takara. Irin waɗannan abubuwa da ake na shekarun baya, ka ga ƙasar Nijar ƙasa da bata da wasu yawan mutane, za ka iya samu cikin ƙasa parti 60, 70, 100 da wani abu. An ce daga yanzu wannan duka ya ƙare. Za a diba idan lokaci ya yi, ƙasa dai ƙasa, bakin ƙasa ne aka ce iya parti biyu, yawansu kuma bakin parti biyar ne ake sa ran za su fitowa takara. Sai aka taɓo zancen wa'adin da aka ba sojoji domin su kawo ƙarshen mulkinsu don a dawo mulkin siyasa a ƙasar Nijar. A yanzu haka dai an yanke aka ce za su yi shekara 5 a kan mulki, amma banda shekarun da suka yi na baya, wata 18 ɗin da suka yi banda su. Wannan wa'adi zai fara aiki daga lokacin da aka fito official aka sanar da wannan doka, to daga ran nan ne wannan wa'adin zai farawa. Za su yi tsawon shekara 5 a kan mulki, amma kuma ba da sun yi wannan shekara 5 ba ne za su sabka su ba da a ci gaba da harkokin zaɓe a ƙasar Nijar. A'a, sai in 'yan ƙasar Nijar sun yarda sun ga duk abin da suke so a cimma a ƙasar Nijar an cin mishi, sannan ne sojoji za su ba da dama a gudanar da mulki a ƙasar Nijar. Idan kuma ba haka ba, 'yan Nijar suna da damar su ce wa'innan sojoji su ci gaba da mulki har lokacin da suka daidaita ƙasar Nijar. Kamar yadda muka fara gaya muku a farkon wannan labarin, a yanzu haka dai an ce muku wannan sojoji ba riƙon ƙwarya ba ne suke yi, gyaran ƙasa ne suke yi. Gyaran ƙasa kuma yana buƙatar a ba da lokaci domin abubuwan da suka ɓace da dama don a ga an daidaita su a ƙasar Nijar. Kuma an ba shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani dama idan yana so ya aje takarar shi ta shugaban ƙasa a matsayin shi na ɗan ƙasa, zai iya ajewa domin yana da dama. Aka taɓo wajen harkar addini, kamar da kuka sani dai ƙasar Nijar ƙasa ce wadda ake ce ma pays laïque. Ma'anar pays laïque, ƙasar Nijar babu addinin da za a cewa wannan addini shine addinin al'umma 'yan ƙasar Nijar. To wajen wannan taron a yanzu haka dai an yanke cewa addinin Musulunci shi zai kasancewa addinin al'ummar ƙasar Nijar Duk da dai ya kasance al'ummar ƙasar Nijar kashi 99 cikin 100 dukkaninsu musulmi ne. Amma kuma za a ba duk wani masu gudanar da addini su dama su gudanar da ibadunsu a cikin ƙasar Nijar ba tare da takurawa ba ko kuma wani musgunawa, domin an ce ƙasar Nijar ko ta koma Pays Islamic, wai ba za a hana duk wasu masu son yin wani addininsu ba su yi addininsu a matsayinsu na 'yan ƙasar Nijar. Cikin ƙara ƙarfin tafiyar shari'a a ƙasar Nijar, za a sake wasu kawuna, kuma za a diba rigar kariya da ake ba wasu manya-manyan mutane domin ana gudanar da shari'u na zalunci a baya. Yanzu haka kuma za a diba wannan al'amarin domin a tabbatar da an inganta shari'a ta ƙasar Nijar, domin kowane ɗan ƙasar Nijar ya samu adalci a matsayin shi na ɗan ƙasa na gari. Kuma ana sa ran za a dawo da martabar da sarakuna suke da ita, wanda ana sa ran za a ba su dama su riƙa gudanar da shari'o'insu. Yadda kuka sani, a shekarun baya sarakuna suna gudanar da shari'o'i, kuma waɗannan shari'o'i na sarakuna suna ƙara haɗin kan al'umma, suna ƙara ba al'umma damar ganin martabar sarakunoninsu a cikin jihohinsu da ma ƙasa baki ɗaya. Aka taɓo magana da take da muhimmanci ga matasa na ƙasar Nijar, inda matasa da dama sun ji daɗin wannan magana, magana ce ta ɗauka aiki a ƙasar Nijar. Kamar da kuka sani, a shekarun baya ɗauka aiki ya koma harka ce ta siyasa, sai ka san wani ko kuma kana da wani babba zai ɗarme maka gindi domin ka samu aiki a ƙasar Nijar. A yanzu haka dai aka ce za a diba lamarin, zai koma ɗauka aiki zai koma sai ka cancanci aikin ko kuma aikin ne ka karanta za a ɗauke ka ga wannan aiki. Hakan ne kawai zai ba daman matasan da suka kammala karatu suna riƙe da diplom ɗinsu a hannu domin su samu aikin yi. A shekarun baya dai harkar siyasa ita ce ta dakatar da wa'annan abubuwa. Ko da ka kammala karatun, idan baka da wani wanda ka sani a cikin gwamnati ko kuma baka da wani babban ɗan siyasa, sai dai ka zamna baka aikin komi, kuma kana da iliminka, ka kammala karatunka. A cikin wannan taron an ce za a diba wannan lamarin, zai kasance ɗaukar aiki a ƙasar Nijar yanzu merit ne kawai za a diba, cancanta ce za a diba, wane ya cancanci wannan aikin a bashi wannan aikin, ba wai wane ba ne ya aiko ni a ɗauke ni aiki. Wannan lamarin lamari ne wanda zai kawo sauyi ga rayuwar matasan ƙasar Nijar, domin kowace ƙasa da ta ci gaba matasa ne idan suna da aiki suke kawo ci gaba a cikin wannan ƙasar. A yanzu haka dai ƙasar Nijar ma ta ɗauko hanyar kawo wannan sauyin wajen ganin an ɗauki matasa aiki. Duk wani wanda ya kammala wani karatu za a ba shi wannan aikin na karatun da ya kammala. An yi maganar za a dawo da zancen mutuwar tsohon shugaban ƙasar Nijar Bare, wanda shine shugaban ƙasar Nijar wanda ya mutu ba a san abin da ya faru ba. An ce za a dawo da maganar domin a sanar da wannan menene dalilin mutuwarsa. Aka ci gaba da cewa kuma za a bincika manyan abubuwan da suka faru a ƙasar Nijar na badakala tun daga 2012 zuwa yanzu. Za a tarar da bincike domin a tabbatar da irin badakalar da aka yi a ƙasar Nijar, kuma duk wanda aka samu da hannu wajen wannan badakalar za a hukunta shi a cikin wannan taro yayin da ake wannan jawabin. Aka ci gaba da magana wajen bunƙasar arzikin ƙasar Nijar. Aka ce yanzu ƙasar Nijar za ta ci gaba da aiki da arzikinta na cikin ƙasar Nijar. Za a bunƙasa harkar noma, za a ganin yadda za a yi a inganta harkar haƙan ma'adanai kamar su uranium, charbon, zinariya da man fetur wanda ƙasar Nijar take da su. Za ta ci gaba da mai da hankali dangane da irin wa'innan kaya domin ci gaban ƙasar Nijar. An yi maganar barrage Kandaji, aka ce a gaggauta yin barrage Kandaji domin energy ya isa mutane, ma'ana wutar lantarki ta isa al'ummar ƙasar Nijar. An yi maganar za a ci gaba da yin hanyoyi wanda za su tasowa daga ƙasar Burkina Faso su biyo ta Mali su iso har ƙasar Nijar domin ci gaban wa'innan ƙasashe na AES, domin zirga-zirgar al'ummar cikin wa'innan ƙasashe su samu sauƙin zirga-zirga da kai sauƙin samun kasuwancinsu a cikin wa'innan ƙasashe na AES. Daga yau dai za a iya cewa ƙasar Nijar ta canza. Ya kamata a ce duk wasu matasa su tashi su ba wa'innan sojojin goyon baya Domin yanzu ne lokacin da waɗannan sojoji za su gudanar da ayyukansu na tsawon shekara 5 domin kawo sauyi a ƙasar Nijar. Idan ka ji daɗin wannan fassara da muka yi, za ka iya gaya mana ra'ayinka a commentaire, kuma kar da ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi. Sai mun gamu a cikin wani bidiyo.